That truth and justice reign in peace all that to honor and this we can't escape. To hand unto our children a banner without stain. O God of all creation, grant this our one request. Help us to build a nation where no man is oppressed, and so with peace and plenty, Nigeria may be blessed.
Thank you, muna godiya. Ture continue. A daidai wannan lokaci, bayan an gabatar da taken Najeriya, zan kirawo distinguish ɗa ɗaya abun koyi, mai girma gwamna, ɗa ɗan albarka, sanata, sanatan mutanen kudu, Sanata Kawu Sumaila, ya gabatar da addu'a.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Sallu ala nabiyil karim.
Muna godiya. Allah ya ma aiki.
Ya ilahuna ilahu kulli shay'in ilahun wahidun. Inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah. La ilaha illa anta al-ahad as-samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah, muna neman gudunmuwarka, mun durkusa a gare ka. Allah, muna neman ɗaukinka. Allah, ka haɗa kawunanmu. Allah, ka zauna da Najeriya lafiya. Allah, ka zauna da jihar Kano lafiya. Allah, ka zauna da jihar Kano lafiya. Allah, ka jarrabe mu a cikin wannan sati da jarrabawa ta gobara. Allah Ubangiji, ka mayar musu da alkhairi. Allah, ka mayar musu da alkhairi. Damuwoyi da suke damun Najeriya, Allah ya mana maganinta. Allah ya taimaki shugaban ƙasarmu Bola Ahmed Tinubu. Allah ya taimaki gwamnan jihar Kano da sauran gwamnonin Najeriya baki ɗaya. Allah, ka kawo mana natsuwa bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Ya Allahu, ya Rahmanu, ya Rahimu, ya Maliku, ya Qudusu, ya Salamu, ya Mumin, ya Muhaimin, ya Azizu, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Taliku, ya Bari'u, ya Musawwir, ya Gafaru, ya Qaharu, ya Fatahu, ya Alimu, ya Malikal Mulk, ya Zul Jalal wal Ikram, ya man idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun, ya man idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun, ya man idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Allah, ka bawa APC nasara. Allah, ka bawa APC nasara. Allah, ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah, ka haɗa kan shugabanninmu. Allah, damuwa da muke ciki, Allah ya mana maganinta. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To, alhamdulillah, addu'a kenan daga wajen distinguished Senator Kawu Sumaila. Your Excellency, mai girma mataimakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa, shugaba ɗan albarka nan tawaye, mai girma gwamnan jihar Kano, sabo fil, sabo garau, abban Kanawa, abban alheri, abban haske, abban zaman lafiya, mai girma gwamnan gwamnoni, mai girma shugaban gwamnoni na ƙasar nan baki ɗaya, gwamnan Imo, mai girma gwamnan Sokoto, gwamnan Kebbi, gwamnan Jigawa, gwamnan Zamfara yana nan, masu girma manyan ministocinmu, manyan shugabannin jam'iyya, mai girma babanmu, babban jagora, abokin tafiya, ba za mu manta da kai ba har abada, Baba Ganduje.
Mun san gudunmuwa da ka bayar a jihar Kano. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mai girma distinguished Senator, Sanata Barau I Jibrin Maliya, Maliyan al'ummar Kano, mai girma manya-manyan wato 'yan majalisar tarayya, musamman mai girma Speaker na tarayyar Najeriya wanda yake wannan guri, masu girma 'yan majalisar koli na jam'iyyar APC. A daidai wannan gaba zan kirawo abokin aiki na Alhaji Bature Dawakin Tofa.
Thank you very much. Thank you. Your Excellency, the Vice President, Federal Republic of Nigeria, Distinguished Senator Kashim Shettima, GCON. Right Honorable Speaker, Federal House of Representatives, Dr. Tajuddin Abbas, His Excellency, the People's Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, the newest member of the APC, the man leading over 22 million people and the only governor who won election with over a million votes in the history of Nigeria. The Deputy Senate President, son of the soil, distinguished Senator Barau Jibrin, Senator representing Kano North Senatorial District. I want to use this opportunity, Your Excellencies, to recognize a host of governors who are here under the able leadership of the chairman, Progressive Governors, Governor His Excellency Hope Uzodinma of Imo State. Other governors here present are duly recognized, which include the governor of Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu, the governor of Kaduna, Senator Uba Sani, the chairman of our great party, the person who is leading the biggest political platform in the African nation, Professor Nentawe Yilwatda, is also here with us, who has been in Kano to ensure that this event is a success. Members of the Federal House of Representatives, I want to use Honorable Abba Bichi to recognize all members of the House of Representatives here present. I want to also use Right Honorable Speaker, Kano State House of Assembly, Jibrin Ismail Falgore, to recognize all members of the State Assembly, including the 22 members of the NNPP who joined His Excellency to defect to the Progressive Party, the APC. Honorable Ministers here present, by single-handedly identifying with them through the recognition of Alhaji Yusuf Abdullahi Atta, Honorable Minister of State Housing Development. Commissioners, special advisors, heads of extra-ministerial agencies of federal and state level, local government chairman under the able leadership of Hajia Saadatu Soja, the ALGON chairperson, who led a team of 44 local government chairmen to the Progressive Party. Your Excellencies, at this point in time, I have the pleasure to invite the chairman of our great party, Kano State Chapter, Prince Abdullahi Abbas Sanusi, Ɗan Sarki Jikan Sarki, for a short welcome address. Your Excellencies.
A yanzu za mu gayyaci mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Abdullahi Abbas. Amma kafin nan mune wa mai girma gwamnan jihar Kaduna da gwamnan Kebbi, mune muku barka da zuwa. Gwamnan Kaduna ka kore shi ya gudu, ɗan gajere ya gudu.
Labule asirin kuɗi daka, Allah ka maganin kambun baka. Dan dole ku da kauri yan babbaka, mun gane namu mun san yan raraka. Kafin na ɗan abin jagoran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. APC. Ban ji ba. Alan Gubro yana wajen nan. Ina so ya ji a Maiduguri a san ana taro a jihar Kano.
In ma ba za ku iya ba, ko a yau ba ne zai ji daɗi idan aka ji. APC Nigeria! Ban ji ba, me kuka ce? Kano fa? Eh? Ban ji ba. To, alhamdulillah. Your Excellency, the Vice President of the Federal Republic of Nigeria, our brother, our friend, our leader, our mentor, and mutumin Kano by extension,
Sorry, sorry.
Senator Kashim Shettima,
Kunnen ka ne ke kare mana.
My governor,
Ka cire kunnen.
People's Governor, the Governor of Kano State, Right Honorable Speaker, Federal House of Representatives, Deputy Senate President, the Governor General, Governor of Imo State, Governor of Sokoto State, Governor of Kebbi State, Governor of Kaduna State, Governor of Jigawa State, our brother. So, Mr. Vice President, please allow me to stand on the already established protocol. Let me begin by thanking Almighty Allah for making this day a reality. And also thank the good people of Kano for coming out in numbers to witness this moment, moment of unity, progress, and renewed hope. Your Excellency, today's gathering is not just a political gathering. It is a historic day that will be remembered in the history, political history of Kano State and the future of Nigeria. On this note, I want to use this opportunity to welcome Mr. Vice President and other very important dignitaries. Your Excellency, the Executive Governor of Kano State, on behalf of APC Kano State, you are warmly, proudly, and wholeheartedly welcome to the family of All Progressive Congress. Your Excellency, your decision today is bold, courageous, and statesman-like. It's not about the party, symbol, or slogan. It is in the interest of the people of Kano and the welfare of your people. So on this note, I want to assure you of our loyalty, cooperation, and support, Your Excellency. Your Excellency, this moment is an indication that APC Kano, we are united, 100% united, Your Excellency. And we are ready to deliver Kano to Mr. President come 2027, inshallah. So I want to use this opportunity again to welcome His Excellency, and together we build a stronger Kano and a better Nigeria. Thank you for listening.
To, mun gode.
Mai girma shugaban ƙasa, a gurguje saboda 'yan uwana su gane abin da muke faɗa, na faɗa a Hausa shine yau wannan taro na Kano yau sunansa ƙurunƙus. Wannan taro na Kano sunansa tusa ta ƙare wa bodari. Wannan taro na Kano sunansa an ci zaɓe an gama, insha Allah. Zaka mataimakin shugaban ƙasa, ina tabbatar maka za ka ga ruwan ƙuri'a a jihar Kano a wannan zaɓen. Kuma kamar yadda gwamna ya faɗa, a wannan zaɓen uban kuturu, ba ni na faɗa ba, gwamnan Kano ya faɗa, uban kuturu ma ya yi kaɗan. Ni kuma na tabbatar maka cewa 'Yan jam'iyyar APC a wannan karan, uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya, da manyanmu da ƙanananmu, mun yadda Abba za a yi, mun yadda sai Abba ya koma ya yi gwamna karo na biyu insha Allah. Mun yadda sai shugaban ƙasa.
A cikin mota suke hango shi. Suna cikin mota amma suna hango komai.
Sai shugaban ƙasar Najeriya ya kuma cin zaɓe da ƙuri'a Kano. Mai girma mataimakin shugaban ƙasa, dama a wancan zaɓen mu muka ba shi ƙuri'ar da ba a taɓa ba shi ba, ko a Lagos ba a ba shi wannan ƙuri'ar ba, ko a Borno ba a ba shi wannan ƙuri'ar ba, irin ƙuri'ar da aka ba shi a Kano. Zamanin ka, zamanin ka, in Allah ya so ya yarda. Muna wa sauran jama'a duk da suka zo, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Madalla, na gode ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu sa'a. Na gode, na gode.
Za su ba shi ba yanzu ba.
Da Allah masu fastan nan.
Za su ba shi
Da Allah masu fasta. Dan Allah ku mai da shi ƙasa.
Ya tashi, za su ba shi ba yanzu ba. Sai an jima.
Mai girma tsohon majority leader, shugaban 'yan majalisa na arewacin Najeriya, Alhassan Ado Doguwa, mune maka barka da shigo.
A'a, ba sa so ya tashe shi.
A yanzu a gurguje za mu kirawo waɗannan mutane. Idan mun kirawo su, muna buƙatar su hawo wannan guri. Akwai Hajiya Sa'adatu Yushau, Algon Chairman, ta zo nan. Hajiya Sa'adatu, Algon Chairman. Kuma ina cewa mai girma gwamnan jihar Jigawa, Ɗan Moɗi, mu ne maka barka da zuwa. Ɗan Moɗin alheri, ɗan Moɗin arziki. Ina kira Honorable Alhassan Ado Doguwa already yana nan. Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe, Leader House of Representatives, shi ma ya zo wannan guri. Kana muna kiran Right Honorable Ismail Jibril Yusuf Falgore, the Speaker of Kano State. If he's around, Allah ya ƙarasa wannan guri. Bayan nan,
Solidarity za a yi, ana tashi sai mu je.
Akwai distinguished Senator Barau I Jibrin Maliya.
Yanzu ba za su Yanzu ba za
Maliyan Kanawan Kano, shi ma ana buƙatar ya hawa wannan guri.
What we do is that solidarity.
Akwai Right Honorable
At this point in time, Your Excellencies, I have the pleasure to recognize the presence of Governor of Katsina State, His Excellency Dr. Dikko Umar Radda, His Excellency the Governor of Jigawa State, Alhaji Umar Namadi Namadi, His Excellency the Governor of Sokoto, Alhaji Dr. Ahmed Aliyu, His Excellency the Governor of Kebbi State, Dr. Comrade Nasir Idris, and His Excellency the Governor of Imo State, who happens to be the chairman of the Progressive Governors Forum, His Excellency Hope Uzodinma. Your Excellencies, at this point in time, we want to set the stage by inviting a former, a former, a former, but still acting and serving at any capacity given to him. I want to introduce a man popularly known in Kano and Nigeria, a man of political history, an administrator by excellence, and a professor of politics emeritus in that field, a former governor of Kano.